أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار كلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana yau muna 14 ga watan Jumada ko 15 ga watan Jumada a saniya, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 19 ga watan 1 shekara 2021, shekara 2029, 29 ko? To 29 yau ina ganin aika mun haka na ce ko? 19 na ce ko? To yau 29 ga watan 1 shekara 2021, inda mukan yi ilka'in darasi cikin littafin wani lokaci Tulul Amal, wani lokaci littafin wato abin da ya shafi darasi cikin littafin, wani lokaci cikin littafin a Amalul Qulub. Wannan kuma ina ganin kamar shine darasi na 8, wanda yake akwai littafi a hannunsu a su duba daga shafi na 6. Malam yake cewa baqatun min ahadisin nabi, wasu raguwa daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa fiha a cikinta akwai alhassu, kwadaitarwa da zaburantarwa, ala qisar al'amal, akan cewa in kana musulmi dole ka taƙaita guri akan abin da ya shafi al'amarin duniya. Wa anna al'amra, kuma al'amarin na rayuwa yadda kake ganin sa, a ajalu, wala ya fi gaggawa mimma na tasawwaru, irin yadda muke suranta rayuwar. Na faɗa nake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da hikima wajen yin abubuwansa, don shi yasa duk abin da ba wanda ya sai tambaye shi dalilin me yasa ya kaza, saboda yana da alhujjatu albaliga, sannan yana da alhikmatu tamma. Shi yasa ya ce qul falillahi alhujjatu albaliga, sannan yana da hikmatun baliga. Wannan ta sa duk abin da Allah yi ba wanda ya isa ya tambaye shi ya ce shi Allah mai isa ya kaza, ba a yi masa wannan. To ganin damarsa ne a shekarun baya kaga mafi yawancin mutane suna rayuwa ababen hawansu bai wuce jaki, raƙumi, sai doki. To da ya tashi sai yi musu tsawon dare da wuni ba irin namu ba. Dan aka ce maka an tafi aikin haji, kafin ka ji an ce wani aikin hajjin ya dawo sai ka ji an daɗe sosai an mamanta, sannan sai ka ji an ce aikin hajji ya dawo. Wani an ce maka an yi azumi, sai an daɗe tukunnan kafin ka ji an ce wani azumin ya sake dawo. Ta yaya za a yi kai yanzu a zo a yi maka mota, a yi maka jirgin sama, tafiyar da ya kamata su yi ta a shekara 3 ko 2, kai ka tashi cikin awa 4 ka yi ta, kuma a bar maka lokacin irin nasu? Ai bai yi wa ai. Shi yasa kullum Allah ƙara matsa lokacin yake, za ka ga haka abin zai ci gaba da tafiya. Shine malam ya ce akhraj al-Imam Muslim an Jabir bin Abdullahi. Al-Imam Muslim ya ruwaito daga Jabir dan Abdullahi cewa anna Rasulullahi kana idza khataba, annabi ya kasance idan zai yi khutba, fa dhakara sa'a, in ya ambaci tashin alkiyama, rafa'a sautahu, annabi ikan daga sautinsa. Idan ya daga sautinsa, wa hamarrat wajnatahu, sannan idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sukan yi ja, ka anna munzur jaishin, kai ka ce yana wa mutane kuɗuba ne su shirya gafa wata runduna nan wato za ta zo ta kawo musu farmaki. Ka kusan yanzu a ce misali yanzu yadda ake zaune a ji labari ga 'yan Boko Haram nan sun dirko za su zo su kawo hari gari, ko a ce ga bandin nan ana jin ga sunan tahuwa a kan mashin da makami sun din faro gari za su kawo hari.
Idan akwai shugaba a cikin mutane tashi zai yi magana saboda tashin hankalin da ake ciki. Ka san wani irin sako zai isar da mutane. Ya ƙulu, annabi yana cewa sabbahatukum aw masaitukum, kaman garin dinanan ta yaƙi fa za ta zo ta kawo muku hari da asuba ko da yamma. Sun mai ƙulu, sannan annabi ya ce bu'istu ana wasa'ati ka hataini, an aiko ni da tashin alƙiyama kamar haka ne. Sai ya ce yufarriqu, annabi sai ya raba baina usba'aihi, tsakanin yan yatsansa, as-sababa, wannan ba shi ba ne sababa, da kuma wallati taliha, da wanda ke binta. Yace sabbahatkum as-sa'a wa massatkum, wato ga yadda kaga haka annabi yake nuna cewa ga fa alkiyama nan za ta zo muku da safe ko da yamma. Shi yasa a suratul waqi'a Allah ya kira ta kawai sai ce mata idza waqa'atil waqi'a, idan mai aukuwa ta riga ta auku. Yanzu kowa yanzu yana zaune a masallacin nan saboda yana da amincin wannan rufin ba zai faɗo. Amma yanzu ana zaune kawai da zaka ji kwanan nan ya fara raka raka raka, ka ji alamun ruftuwa zai yi. Kowa walfaru da gaggauta za ka ga mutane ina ba wanda zai yadda ya tsaya wannan rufin kwanan ya faɗo ita shi. To yanzu da ake zaune a duniyan nan, kowa ana ci gaba da harkarsa ne saboda wannan rufin da Allah ya na sama, kowa yana da amincin ba zai faɗo ba yanzu. Amma inda yanzu za a ji sama ga ta nan kamar tayo ƙasa ƙasa fa rubtuwa za ta yi, to kowa zai shiga taitayinsa. To ita kuma alƙiyama sai Allah ya ce mata idza waqa'atil waqi'a, yadda kaga kana zaune a cikin nan wajen ginin nan ya faɗo ba tare da kayi tsammanin zai faɗo ba, to haka Allah ya ce haka alƙiyama za ta zo wa mutane, la ta'atikum illa bagatatan, ba za ta zo ba sai an expect, ba wanda ya tsammanin za ta zo kai kwaɗam, shine waƙi a haɗin. Kamar yadda wanda ke zaune a gurin nan ba wanda ke tsammanin yanzu rufin nan zai faɗo, da zai faɗo sanda ba kai tsammanin zai faɗo ba, to shine waƙi a ɗin. Shi yasa a zamanin annabi mutane ba abin da ya dame su irin yaushe ne alƙiyama. Da suka matsa yaushe ne alƙiyama, Allah ya ce yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, suna tambaye ka ganin suke kai annabi kaman ka san yaushe ne, ka ki faɗa musu ne. Allah ya ce ka faɗa musu, al'amarin yana wajen Allah. Sai kawai aka ɗauko alamomi aka dinga sawa, shine faqad jaa asharatuha, aka ce to da kun ga abu kaza to alama ne nata. Da haka malamai suka raba gida biyu, suka ce akwai alamomi ƙanana akwai kuma manya. Da bayyanar annabi daga ran da Allah ya aiko shi ɗaya ne daga cikin alama na tashin alƙiyama ƙanana. Komawarsa zuwa ga Allah haka, to sai ka lissafa shi kanshi annabin yau da aiko shi ana fara kusan shekara wajen 1500 da aiko shi. Su haka sun fitar da ƙananun alama na tashin alƙiyama wajen kusan wajen 150 da wani abu. Jiya na yi program a gidan tibin Hausa 7 bayan na gama karatu akan matsala ɗan zina zai yi gado ko ba zai gado ba, don matsala ce da ake ta tittufkawa tsakanin malamai. To shine daga ƙarshe aka ce in ja hankalin mutane kan wannan matsala. Na ce to ya za a yi tunda annabi ya faɗa cewa inna min asharatis sa'a, yana daga cikin alama na tashin alƙiyama an yurfa al-ilm, za a ɗauki ilimi, wa yadhhar al-jahl, jahilci zai bayyana. Mutane na ganin kamar yanzu an yi karatu, ba karatu ake yi ba, hanyoyin karatun ne suke da sauƙi, amma karatun wahala yake wa mutane. Za ka samu wasa'il ɗin da za a bi da a samu karatu, yanzu sai ga cikin sauƙi kana iya bin hanya ka samu karatu, amma fa karatun wahala yake wa mutane ba. Hanyar neman karatun yanzu tana da sauƙi, amma karatun yana wa mutane wahala. Za ka yi mamaki yanzu ka ga mutum musulmi amma ya turo maka yana maka tamba, wai don Allah a ina aka haifi annabi? Annabi balarabe ne ko ba balarabe ba ne? A wannan zamanin fa, ban ba fa a ƙauye yake rayuwa ba, a cikin birni fa yake rayuwa. Ko kun san yanzu akwai mazajen da suke yin aure sai an tafi wajen zaman auren kaga cewa ba su ma iya wankan janaba ba, matan su suke koya musu. Kuma wallahi mutum ba a ƙauye yake rayuwa ba, a birni irin Kaduna ko Kano, a cikin gari yake rayuwa. Amma kan ya taso ya girma bai san komai na addini ba, shine waye zaharar jahalu.
Jahilci zai bayyana, gashi nan kuma ƙarara yana bayyana. Sannan annabi ya ce daga ciki shan kayan maye zai yaɗu, gashi nan kuma yana yaɗuwa. Abinda ba ma na maye ba, wanda asali ba a yi shi don wannan ba, yanzu an juyar da shi ya koma ya zama abin sha, sai an yi maye. Sannan annabi ya ce wa yafshu zina, sannan zina kuma za ta yi haɗu. Annabi ya ce hatta ya kuna li 50 mar'atan qayyimun wahid, har za a kai lokacin da zaka ga mata 50 namiji ɗaya ne yake tsayawa wajen kula da al'amuransu. Malamai suka ce dan me? Saboda za a yawaita horo, rigingimu da yaƙe-yaƙe. Idan aka ce an ji an kai farmaki gari, za ga duk wanda za su kai hare-hare wanda suke target ɗin su kashe maza ne. To da an ji an kai hari an kashe maza mutum 1000, to sai ka lissafa ka ga mata nawa za a bari a lokacin marasa aure. Ka san alal aƙalla da dole abin mata sama da 2000 wanda ba su da miji. To da haka lokacin da mazan za su yi ƙaranci, matan za su yi yawa, dole kuma fasadi ya yaɗu cikin al'umma, musamman sanda mutane suka ɗauki rayuwa kuma irin ta bature, kowa ya zamanto matarsa ƙwaya ɗaya, ƙwallin ƙwal kamar idan besfa. Su ma matan abin ba za su san yana da hatsari ba sai ya zo kansu. Kin tsaya kin kafa kin tsare kin ce mijinki a tafau ba zai auri wata mata ba. Kuna zaune dama ba sanin agreement kuka yi da Allah ba, kewa sai ma zai baki sai kin tsufa. Kwatsam ke ma mutuwa sai ta zo bagatatan, ba ki sani ba. To lokacin ne za ki gane cewa ashe musulunci da ya ce a wurin mace sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu don taimakon ki ne. Saboda yanzu ke ma in ba za a aure ki ba saboda baki da miji, sai dai ki zauna ila yawmil qiyamati hatta ya qadi Allahu amran kana mafa'ula. Haka abin da zai faru kenan. To shine wa akhraj al-imam Ahmad an Abi Sa'id al-Khudri anna habiban nabi, anna al-habiban nabiyya, lallai masoyi annabi Muhammad qala ya ce, kaifa an'amu, ta yaya zan ji daɗi, wa sahibul qarni, alhali ma abucin ƙaho mala'ika Israfilu, qad iltaqama al-qarna, ya sa ƙaho a bakinsa, wa hana jabhatahu, ya kuma ainihin wato sun kuyar da kansa, wantazara an yi udana lahu, jiran kawai yake yi umarni daga wajen Allah ya busa. Wa inda Tirmidhi bi lafzi kaifa an'amu, ta yaya zan ji daɗi, wa sahibu suwari, bayan ma'abucin ƙaho, qad iltaqamahu, ya sa ƙahon a bakinsa, wa asga sam'ahu, ya karkatar da wato saurarensa, wa hana jabhatahu, ya ainihin wato dukar da ainihin wato fuskarsa, yantadiru mata yi Umaru bin nafhi, kawai jira yake yaushe Allah zai masa umarni ibusa. Da yanzu yanzu kafan yana bakinsa, kawai ya karkatar da saurarensa, kawai jiran yake Allah ya ce mai ya busa. Da a yanzu yanzu nan ba yau juma'a ba, dama ba an ce alkiyama juma'a za ta tashi ba, eh to da zai busa yanzu fa shikenan, daga nan fa idahum qiyamun yanzuruna, sai dai kai ka ga ka a gaban Allah ka tashi, an yi kiyama shikenan. Faqalu ya rasulullahi, suka ce ya rasulullahi, wa ma ta'muruna, to me kake mana umarni? Qala, sai manzon Allah ya ce musu, qulu, ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To shine malam yake cewa sahibul qarni, ma'abucin ƙaho shine Israfilu, almuwakkal bin nafhi fi suwari, wanda aka wakilta wajen abin da ya shafi ƙaho, linafkatis sa'iq, dan yi busa ta tashin alkiyama. Malamai sun ce za a yi busa uku, wasu sun ce za a yi busa biyu. Allah ya ce wa nufika fi suri fasa'iqa man fi samawati, akwai fafazi man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kullun atahu dakhiri. Akwai busar da za a yi, wasu ka ce fafazi a shine ma'anan fasa'iqa, duk wanda ke sama da ƙasa sai ya mutu a lokacin, sai wanda Allah ya so ba za su mutu ba. Malamai sun ta saɓanin istisna'in suwaye da waye. Ina ka riga ka kashe kowa, to daga nan kuma za a sake tashin mala'ikan a bashi ƙahon ya busa, sun manufika fihi ukura, da ya sake wata busar ta daban, shikenan fa idahum qiyamun yanzu. Kai kana fitowa daga cikin kabari zaka ga shikenan al'amura sun caccanza ba yadda ka san su ba. Ya kharujuna min al-ajdasi, Zaka ga mutane suna fitowa daga cikin kabari sira'an, da gaggawa. Za a je gaban Allah, za a tsaya, kowa zai zo ya fuskanci abin da to shine Allah madaukakin sarki ya ce wa nufika fi suri. Can idan aka yi busa cikin ƙaho, wato Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa waccan da ke cikin suratul Ma'arij cewa za a yi busa nafkatan wahida. Da haka wannan nafkatan wahida din ana nufin busa ta ƙarshe da zai da ya hura ɗaya, kakka ɗauka ko sai an tayi sai an tayi, a'a, yana yin so ɗaya shikenan. Fa idahum qiyamun yanzurun, sai kowa ya tashi. To shine yake cewa wa nafkatil ba'thi, da busa ta tashi, wal qiyam, da minƙewa, min al quburi, daga cikin kaburbura. Wa fi riwayati inda al Hakim fil Mustadrak min hadith Abi Hurairata, a wata riwaya a cikin al Mustadrak na Hakim, riwayan Abu Huraira, manzon Allah yake cewa inna tarfa sahibi suwari, lallai magyabtan ido na shi ma abucin ƙahon nan, منذ wukila bihi, tun lokacin da Allah ya wakilta shi isa shi wannan aikin, musta'iddun, tattali yake, shiri yake, yanzuru na hawal arshi, yana kallon ɓangaren al'arshi, ka anna ainihi kaukabani durriyani, kaukaci ainihin wato idansa wasu taurari ne guda biyu, makafata an yi umara qabla an yartadda ilaihi tarfuhu, jiran kawai yake ya buɗe idan kafin ya rufe idansa, tsammanin yake Allah zai ba shi umarnin kawai ya ce a busa a tashi duniyar, kowa ma ya tashi, lokaci kawai yake jira. Don haka shine malam yake cewa umrud duniya mahama tala fa huwa kasiru. Kuma rayuwar duniya in ma ta yi tsawon, to duk yadda kake gani ta yi tsawon, to gajeriya ce, musamman wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi ifaɗa yake cewa wannan al'ummar tashi mafi yawancin shekarunta mutanenta 60 au 70 ne, shekara 60 ne ko 70, shekara 60 ko 70, 60 au 70, shekara 60 ko 70 shine. Ba za ka haɗa da irin mutanen Annabi Nuhu ba. Kaga shi da ya zo shekaru na annabta kawai da kiran mutane shekara 950. Allah ya ce wala qad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 aman. To kai kuma da kai shekara 50, daga nan ana shiga da biyar, da an je 60 za ka samu. To da abin da ya rage na rayuwa sai dai a karasa shi da magani. Da mutum ya tsaya ka ga ya ɗauko leda maganin da na sha, sai ka ce ɗan dambe yana bismillahi, yana naɗa kafa wando, saboda sai an haɗa da magani sannan rayuwar za ta tafi. Ka gani? To wannan fa shekara 950 yana da'awa. Ka gani? To shine malam ya ce akhraj al-Imam Ahmad bi sanadin sahihin anna an-nabiy qala, annabi ya ce lam yabqa min ad-dunya, babu abin da ya rage yanzu na duniya, fi ma madamin ha, cikin abin da ya riga ya wuce, illa kama baqiya min yawmikum hada, sai kamar abin da ya rage na ragowar wunin ku yau. Yace wato hada fi ma madaminhu, illa baqiya min yawmikum hada fi ma madaminhu, sai ka tankwashin abin da ya rage na wannan wunin naku da ya ragu. A lokacin da fa Annabi yake wa sahabbai magana, yake buga musu wannan misalin, sai yake cewa kanat shamsu ala ru'usul jibali, a lokacin rana tana kan duwatsu, aw shakati shamsu, rana ta ya kusa an ta garuba ta je ta faɗi. To ka duba ka gani, idan rana ta kusa faɗuwa ko ka san dai abin da ya rage na wuni bai da yawa ko. To haka Annabi yake bugawa al'ummar sa misali cewa abin da ya rage yanzu na rayuwar duniya fa gab yake da rana ta kusa zuwa ta je ta faɗi ne. Amma mutane suna ta hayaniya da ta da rigima da ta da jijiyar wuya. Rigingimin mu kaso 10 daga ciki 8 ko ka ce 9 duk ba a gina su akan Allah, sai dai akan duniya. Ba maganan addini wannan kuma kai da ka damu da addinin kai ta shafa duniya. To shine misalin da Annabi ya bayar cewa abin da ya rage kenan na rayuwar duniya. Wannan shine. Sannan akhraj Ibnu Abi Dunya fi qisar al-amal an Ibn Umar qala, yake cewa Kharaja alaina Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, wa shamsu ala atrafi sa'afi, a lokacin rana wato nanta suna sasannin yammaci, abin da ya rage shine ta faɗi. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ma baqiya min ad-dunya illa mislu ma baqiya min yawmina hada, ba abin da ya rage na duniya sai abin da ya rage na wunin mu yau, ila ma madamin, zuwa ga abin da ya rage. Wa inda al-imam Muslim, a wajen Imam Muslim, lam yabqa min ad-dunya, ba abin da ya rage na duniya illa ka sababatin. Menene sababa? Ka sha abu, abin da ya rage a cikin kofin da ka sha. Ai ba yanda za a yi ka sha abu a duba a ga ƙayau ne gabaki ɗaya, ba abin da ya rage ku. To duk abin da ka sha, ɗan abin da ya ragu cikin wannan kwanon shine sababa. Raguwa ne fa, gangara ne fa, ana gangarawa mutane kuma suna shirin dole sai sun gina ita duniyar. Ba laifi ba ne a gina ta, tunda Allah ya ce wasu ta'amara kun fiha. Amma kuma mutane su yi ƙoƙari yadda suke gina duniya ya zamanto suna gina lahirar su fiye da duniyar. Da haka masu magana suke cewa wai annafsu tabaki ala duniya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Dan adam zaka ga ya shiga cikin mugun damuwa da tashin hankali in ya rasa wani abu na duniya. Kuma anna salamata fiha, zaman lafiya a duniya shine tarku ma fiha, duk abin da ka san zai ja ku saba da Allah, kai kuma ka haƙura ka rabu da shi. Da haka suka ce la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuhu, dan adam ba shi da wani gida in ya koma zuwa ga Allah wanda zai zauna, illa alladhi kana qabla al maut yabniha, sai gidan da kai ka gina ma kanka kafin ka koma zuwa ga Allah. An raya ka shekara 50, 55, 40, 45, kai baka samu lokacin da zaka gina ma kanka lahirar ba, sai ka tafi ne wani ne zai gina ma ita. Yaudarar kanka kake. Shi yasa ya ce fa in bana ha bi khairin, idan ka gina ta da alheri, to ka tsaba baniha, kana komawa sai ka je ka samu kankararren gida a can. Wa in bana ha bi sharrin, in kuma ka gina ta da mummunan aiki, kana komawa khaba baniha, abin da ka shuka, in ji Bahaushe, shi za ka yi, shi za ka girba. Ba zai yiwu ba ko a wannan zamanin, saboda shinkafa ta tashi, ka je a gona ka shuka gero ko masara, kawai ka je kana tsammanin cewa wannan fa geron ko shinkafa ya faka ko masaran nan ya kamata fa ya juye ya zama gero, ya zama shinkafa. Kai ma ka san ba zai yi ba. Gero ka shuka, to in lokacin girbi ya ka girbi geron. Masara ka shuka, in lokacin girbi ka girbi me? Ka girbi masara. Shine la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuhu illa alladhi kana qabla al maut yabniha. Gidan da ka gina wa kanka kafin ka mutu, shi zaka je ka girba, shi zaka je. Saboda haka mutane yaudarar kansu suke. Babban abin da ifi damun mutane, kowa kawai mai zai bar ma 'ya'yan shi, mai zai bar ma matan shi bayan bashi, kasa salwanta, kasa shiga matsala. Wallahi duk sanda ɗanka ba gina masa alaƙa ka yi ba da Allah, kana ganin wai kai ka tara masa wani abu kai ya shiga matsala, ai ba ka yi saka ma Allah wayo ba. Ka gani, akwai ma abin da ba shi da tabbas yanzu irin rayuwar duniya. Wasu matan ma ba kafin ma ka mutu da ranka ma suna cin amanar ka, ka da rufin asiri da komai, amma kuma tana kana da ran ma tana da alaka da kai a matsayinka na mijinta, sannan tana da alaka da wani. Ina kuma in ka mutu, ai ba ta kai aiki ba. Sai ga gidanka nan wani zai zo ya shige lim, ko kuwa motar ka wani ya hai, ‘ya'yanka wanda ta auro ya mayar da su su ne ‘yan aikinsa. Kan gadonka nan zai zo ya kwanta. In ka ɗinka wasu sababbin kaya, ya ɗauki kayan yanzu ya dinga farfasawa da su. Ka gani? Ba shi yasa yanzu ake yayan ba yanzu. Kana da kuɗi, matarka tana kallo, kana neman ƙananan yara 17, 18, 20. In ka mutu, mai imani a cikinsu wacce ta san ya kamata shine wacce za ta nemi ƙaramin yaro ita ma ta auri. Wacce ba ta da tarbiyya kuma sai da hali ka tara mata kuɗi ka riga ka yi gaba, shi kenan. Ita ma sai ta koma neman ƙananan yara, sai ta ce ƙara'i take. Tana da kari ƙoba ne ita ma.
Abin da ya kamata ta yi a baya tana kallon ka ba kai ba, shine ita ma take yanzu. Haka ake ciki, haka ake cikin wannan fitina. Ka gani? To amma in kai ƙoƙari wajen bin Allah, duk yadda rayuwar za ta zama, za ka ga Allah zai kawo maka sauƙi a cikinta. To wasababa, in an ce sababa shine baqiyatul ma'i, ragowar ruwa, fi nihayatil ina'i, a ƙarshen ƙwarya ko kofi ko kwano, awul ko kofi. Lam yabqa illa ka sababatin, ba abin da ya rage kamar ragowa ne. Ya tasabbuha sahibuha, wanda ma'abucinta yake kwararawa. Ay yadlakuha sahibuha. In an ce yadlakuha shine ka zuba abu lokaci ɗaya abin ya tafi. Shine sabbahu wa araqahu daf'atan wahida, ka zuba abu ka kwararar da shi lokaci ɗaya, abin da ya rage kenan. Ka gani? Da haka wa marra ala qaumin yusluhuna khussan lahu, annabi ya wuce ya ga mutane suna gyara wani tsohon gidansu. Qad waha, gidan ya tsufa. Fa qala lahum annabi, sai annabi ya ce musu al'amru, al'amarin Allah cewa duniya za ta kare, a ajalu min dalika, ya fi gaggawa akan wannan. Shi yasa in ma baka gane ba a Qur'ani haka Allah ya ta cewa azifatul azifa, ga mai gabatowa nan fa tana gabatowa, laisa laha min dunillahi kashifa. In baka gane ba, Allah ya ce innahum, mutane ne, ya raunahu ba'ida, suke ganin alkiyaman nan kamar fa tana da nisa. Amma Allah ya ce wa narahu qariba, mu ganin muke tana ta kusa. Duk kuma abin da Allah ya ce kusa ne, ko ka gane ko baka gane ba, kusa ne, kai a gurin ka ne yake da nisa. Shi yasa ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Al'amarin tashin alkiyama kaman ka buɗe idan ka yake ka rufe, ko a gurin Allah ma ya fi haka kusa. Yanzu ka rufe idan ka buɗe ka gani, akwai wahala a ciki? Mai matsala? To al'amarin tashin kiyama za ta zo a gurin Allah kaman ka rufe idan ka ne ka buɗe, kuma ya fi haka kusa, in ji Allah. Ko ka gane ko baka gane ba, wannan matsalar ka ce, amma haka dai karatun yake. To shine malam yake cewa fa alam akhil habib, ka sani ya kai dan uwana masoyi, annad duniya, wannan duniyar da kake ganin ta, mahama talat, di yadda kake ganin tana da tsawo, fa hiya qasiratun, to gajeruwa ce. Wa mahama azumat, di yadda kake ganin ta babba, fa hiya haqiratun, wallahi kaskantacciya ce, wulakantacciya ce, di yadda kake ganin ta. Kuma tana ƙara taruwan maka, matsala na ƙara ƙaruwa, tana ƙara taruwan maka, matsala na ƙara ƙaruwan maka. Wani mutum ya zo ya tambayi sai na Ali, ya ce siflana duniya, dan Allah siffanta mun waya ya duniyar nan take. Sai na Ali ya ce masa kaifa asifu min dalin awwaluha ana'u, ya zan iya siffanta maka gidan da yake farkon shi wahala ne. Ka duba tun daga sanda dan adam ya zo duniya, daga zuwansa duniya, tun daga fara haƙori za a yi ta samun matsaloli. Ka kalli yaro in zai fara haƙori, irin wahalar da ake sha. Ana kaifa asifu min darin awwaluha ana'u, bayan farko wahala, sannan wa akhiruha fana'un, ƙarshen ta kuma dole ƙarewa ne. Sai ya ce masa abin da ka ci na halal a cikinta Allah ya maka hisabi, na haram kuma ya maka azaba a kan shi. Ya ce wanda aka ba shi wadata a cikinta a fitine shi, sannan wanda aka ba shi da wadata a cikinta ya rayu cikin baƙin ciki. Kuma in an baka wadata, za ka ga in kana da mata huɗu kaga suna ta rikici a kanka, to matan hudun duk sun yi ijima'i kai za ka fara mutuwa. Wallahi malam, yanzu akan gadon da za ka mutu ka bari ne ake rigima. Wacce ta tafi 'ya'ya maza da yawa a gidan sai a yi ta rikici da ita, dan ana ganin fa ran da ba ka fa kai ne ita ce za ta cinye gadon gidan fa, sai a yi ta rikici da ita. Haka duk sun ittifaki, sun yi ijma'i, ijma'in da babu saɓani tsakaninsu, cewa kai ne fa za ka fara mutuwa ba. Da haka yanzu akan abin da za a bari na gado ne ake rikici. Ka gani? To nawa ne ya sha faruwa? Ai ba zai kirgu ba, saboda abin da ka tara kai sababin kawo ɗa duniya, shi kuma ya sababin ka bar duniya. Ya shafa faruwa. Yanzu ba ku ga cikin lalacewar da muka samu kanmu ba, ɗanka da ka haifa ya ji ya haɗa kai da wasu mutane a zo a yi kidnapping ɗinka saboda kana da kuɗin da za a karɓa hannunka. In baka da ko sisi fa, ba shi kenan ba. In an kama ka kace to wallahi ni ma sai dai ku kawo.
Ka gani? To wanda aka bashi wadata a cikin ta a fitine shi. In babu wadata ka rayu cikin damuwa. Dan kana ji kana gani ga abin da ka fi ƙarfin shi. Da ka je asibiti baka da lafiya, ɗanka bai da lafiya, baka da yadda za ka warware matsalarsa, damuwa. Ka gani? To shine yake faɗa, bari mu ƙarasa wannan. Wallailu, dare, mahama tsala, duk yadda ya tsawo, fala budda min tulu'il fajri, dole gari zai waye. Wal umru, rayuwa kuma, mahama tsala, duk yadda kake ganin ta yi tsawo, fala budda min dukhulil qabri, dole akwai ran da za a shiga kabari. Fakam, nawa ne marraha wanda iwaye gari a cikin mu fi talabid duniya, a wajen bari ya fita wata harka tashi ta neman duniya, au gada ko kuma isan mako ya fita, asbaha, amma sai ka ga mutum a wannan wunin da iwaye gari ya waye gari ne min sukkanil quburi gadan, ashe yana cikin wa'inda za su zamanto masu zaman kabari gobe. Da sassafe za ga mutum ya fita harkokinsa, yau kun gan shi ana gaggaisawa na lafiya lafiya, baka sani ba gobe kawai sai ka ji an ce ai wane ta Allah ta yi, za a je a kai shi makabarta a rufe. To wannan shine abin da ke faruwa. Mutane su daina ɗaukan al'amarin rayuwa da zafi. Idan arziki kake nema, kai riko da sababi, amma ka sani fa, kamar yadda malam mai ashariya ya ce, tsima'uka, kwaɗayinka, la yuti kama radda hulqada, duk abin da kaddara Allah ta yi raddin shi, wala ba zai baka shi ba. Wannan shine duk yadda zaka bi abu, idan a tsarin Allah bai zaka samu ko ta hanya mara kyau ne, ba za ka samu ba. Sai kaga kuma wani yana zaune, shi bai bi hanyar mara kyau ba, abin bai ma ba ta hanya mai kyau, abin yana zaune zai same shi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.